Akan So, littafi na 16. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu Annabi mu Annabi Rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahlinsa sabansa da wanda suka bi shi ta farke madaidaiciya da ganzuwa zuwa ran tashar kiyama. Littafin Akan So, littafi na 16, yayin da littafi na 15 mun dakata ne daidai inda godiya ya mata sannan ya wuce dining inda Safiya ke zaune. Husaina na ta cika ta da surutu, sai juya cokali take cikin abincin, ya san kunya ce ta hana ta ci. Husaina ya kalla sosai ya ce, "Am starving fa, haɗa mun komai kuma kin cika ta da surutu. Husaina, ya za ta yi ta ci abinci?" Eh, a littafin da gabata ma saurare a wurin ne, ni kuma sai na kakkauce muku. To ku kuma da irina ne ba kwa ji, wato mu 'yan Faransa ne ba ma jin Turanci. Sai mu duba mu gani, ina ga yana nufin yana jin yunwa ne shi wannan starving ɗin ko am m kuma ni kenan ko shi kenan yana jin yunwa. To haka ne, kin ce in fassara miki ko? To na fassaro. Dariya Husaina ta yi sosai ta ce, "Hira muke yi ne fa." Ta miƙe tana zuba ma Fuad abinci, haɗa idanuwa suka yi da Safiya. Sai lokacin ta ɗan ji wata ‘'yar natsuwa ganin Fuad ɗin. "Ki ci abinci kar yayi sanyi ko?" Ci ta so mai a hankali. Dambun shinkafa ne ya ji kayan haɗin miyar ganye. Sosai ta ci abinci don ya mata daɗi ba kaɗan ba. Fuad plate biyu ya ci ya sha lemu, sannan ya miƙe ya ce ma Safiya ta tashi su tafi. Ta miƙe a falo suka sami mamma, ta kalle su ta ce, "Fuad, Faiza za ta zo. Sai mu je wajen mai mana ɗinki, akwai wasu atamfofi suna nan, sai a ɗinka mata ko?" Sosai Fuad ɗin ya ji daɗi don kamar ta shiga zuciyarsa. "Haka ne, you are the best, mamma." Murmushi kawai ta yi masa suka yi mata sallama. Safiya ta yi mata godiya cike da ladabi, mamma ta amsa. "Ku gaida gida. Dan Allah a kula, kun ji ko?" Fuad ne ya amsa da dan Safiya kan kunya take ji sosai, har suka fita ta gagara cewa komai bayan a gaida gida. "Mama na da karamci sosai," Safiya ta ce masa murya da wani sanyi. Wani murmushi yayi, yana so a yabi mamma ɗin shi sosai. "Mamma ba ta da matsala Sofi, ni na san za ta so ki dama." Langabar da kai ta yi kawai tana tunanin ran da nata iyayen za su so Fuad. Ita kanta a yanzu bata san matsayin nata son a wajensu ba, ballantana ma ta yi tunanin za su so Fuad ɗin. Hannuwan shi ta ji kan nata ya riƙo haɗi da dumtsewa, bata san ma yadda yake gane tana buƙatar hakan ba. Idanuwan shi na kan tuƙi ya ce mata, "Muna cikin wannan tare, ni da ke, komai zai yi daidai ko?" Nashi hannun ta sake damtsewa tana jin laushin hannunta da wani ɗumi-ɗumi da ke ratsa ko'ina wanda daga hannunsa yake. A hankali ya zame hannuwanta daga cikin nashi ya ci gaba da tuƙin da yake yi saboda sun hau hanya. Gidan take ta kallo bai kai na Hotoro girma ba, daga wajen kawai za ta iya gane hakan, amma ya fi shi kyau sosai nesa ba kusa ba. Fuad ya karasa ya je buɗe, sannan ya dawo ya buɗe bayan motar yana fita da kayan abinci da mamma ta jibgo musu babu adadi. Kwalin taliya Safiya ta ɗauka, Fuad ya wani fitowa da idanuwa waje. "Sufi, ajiye da nauyi." Dariya ta yi ta ce mishi, "Zan iya ɗauka ai." Kallon ta yake har ta shiga da shi cikin gidan. Tsayawa ta tana jiran Fuad ya shigo ta ga inda za su kai kayan. Kicin ya nufa, ta bi bayan shi, haka tare suka dinga ɗibar kayan suna kaiwa sai da suka gama tsaf, sannan ya buɗe lockers ɗin kicin ɗin suka jera komai. Ni fa na ƙin taya su, dan ni ba bauta na zo musu ba, gwaran gaya muku. Haka kawai kicin ɗin suka siya da Fa'iza suka jera abin da suke buƙata suka shigo suka jera. Kallon Safiya yayi da hijab ɗin jikinta take aiki, ko zafi ma bata ji, bai dai mata magana ba. Wayar shi ya ɗauko cikin aljihu ya duba, 4 saura minti 5. Ya ɗan ware idanuwan shi yana faɗin, "Mu je mu yi sallah Sufi, lokaci yayi nisa." Bata ce komai ba suka wuce tare har bedroom. Shi ya fara shiga ya fita, sannan shi ita ma ta yo alwala. Fitowa ta yi ta same shi cikin ɗakin. "Ba za ka je masallaci ba?" Ta buƙata. Ya girgiza mata kai tafe da faɗin, "Lokaci na tafiya. Gashi ban ma san ta inda zan gano masallacin ba." Kai ta ɗan ɗaga alamar ta fahimta. Kan kafet ɗin ɗakin ya ja musu sallar la'asar. Bayan sun idar suna zaune shiru, can ya nisa ya ce, "Gobe idan Allah ya kai mu za mu je makaranta." Cikin idanuwan ta ya fara ganin murmushi kamun nan ya bayyana a fuskarta. Wani irin squeezing ya ji zuciyar shi ta yi masa rabon da ya ji shi tun farkon ganin shi da ita. "Allah ya kai mu goben." "Amin Sofi." Shiru suka yi dan kalaman neman su take ta rasa inda za ta zuba idanuwanta da nashi. "Kin san yunwa nake ji, ciki na kaman ban ci komai ba." Dariya Safiya ta yi, tana mamakin inda Fuad ke kai abinci. Hakan ya karanta a fuskar ta ya sake cewa, "Ki shirya girki da yawa Sofi, ina cin abinci sosai sosai." Murmushi ta yi, ba za ta yi masa ƙarya ba, don haka ta ce, "Gashi ban iya abinci masu yawa ba.
Gashi ban iya abincin masu yawa ba, ban ma iya duk kalar wanda naga kana sayowa ba. Jinjina kai yayi haɗi da faɗin, sai ki koya. Akwai makarantu na koyon girki, sai in kai ki. Kallon shi ta ɗanyi, yana son sauƙaƙa mata komai, wani son shi ya ƙara cika mata zuciya. Na gode sosai. Girgiza mata kai yayi, ni da za a dafa ma, ai ni ne da godiya ko? Ba ke kamata ki gode min ba. Tuna ta tana son ya koya mata yadda ake tura saƙo a wayarta. Miƙewa ta ta wuce falo yana binta da idanuwa. Wayar ta ɗauko ta dawo ta zauna inda ta tashi. Ina so fa in ce ka koya min tura saƙo, na manta. Da fara a fuskar shi ce, dawo nan to. Yana nuna mata gefen shi. Matsawa ta yi ta zauna inda ya nuna mata, tana jin har ƙamshin turarukan shi cikin hanjin cikinta. Wani numfashi ta ja ta fitar da shi, kallon ta ya sosai, muryar shi na sauka ƙasa sosai ya ce, ya dai? Kai ta girgiza masa, waya ya karɓa daga hannun ta ya shiga nuna mata yadda ake tura saƙon. Sannan ya mika mata ya ce ta yi yadda take da buƙata. Ta dinga danna keypad ɗin kamun nan ya ɗan danna ya ce, to. Yadda yake so ta yi ba haka ta yi ba, don ta dinga yin shirme tana daddannawa, kun san kamar 'yar Maiduguri haka take. Sufi dariya yake mata sosai yadda ta riƙe wayar kuma take daddanna abun ko ta ina. Awa nawa zaki kamun ki iya? Eh, kai ita ma dariyar ta yi, ta miƙa masa wayar ta ce gashi, jera mun ABCD ɗin su koma daidai. Dariya ya sake ganin fuskarta da gaske take ya jera mata su koma daidai. Haka suke ai Sufi. Girgiza masa kai tai tana sake duba keypad ɗin wayar, sannan ta kalle shi tana wani daƙuna fuska. Ba daidai suke ba, duba fa ka gani, wani a can wani a can. Yar Maiduguri kawai. Ƙara matsawa ta yi sosai kusa da shi ba tare da ta kula ba ma. Kaga a nan ko? Ta kalle bi ta kalle ta a wani wuri. Na ce maka nawa ba daidai ba ne suke kadu. Dariya yake, haba Sufi please. Cikina ya yi ciwo ba. Dariya ta ɗanyi, ita kan bata gane ma wannan matsalar ba. Malatsan ba gaskiya. Karɓar wayar ya yi daga hannunta, haka suke na kowanne waya ma suna nan a haka ko? Jinjina kai ta yi, bata dai ga dalilin da zai sa a jirkita abu ba ga yanda yake. Hannu ta miƙa tana karɓar wayarta daga hannun shi, ya riƙe hannunta, tsayawa ta tana kallon shi har cikin ido. Wayar ya karɓa ya ajiye gefe, ya kama ɗayan hannun ya saka nashi yana ware tafin hannuwanta. Ɗagowa dogayen yatsunta sun masa kyau sosai, hannu ɗaya ya kama da nashi, duka biyun yana kallon ƙunshin da ke a hannunta. Bai taɓa samun yana son ƙunshi ba sai da ya gan shi a hannunta. Gaba ɗaya jikinta ya wani irin ɗumi, idanuwanta na kan nashi, hannayen zoben da ke jikin hannun shi na hagu take kallo. Fuskar ta ya kalla kamun nan ya bi inda idanuwanta suka kafe. Hanif ya sai mun. Maganar da ya yi ta sa Safiya ɗagowa da kai ta kalle shi. Zoben da kike kallo shi ya ban gift da na cika shekara 18 a duniya. Kallon zoben ta sake yi kamun nan a hankali ta furta, yana da kyau sosai. Zoben ya sake kallo ya sa ɗayan ɗan yatsan shi yana murza shi. Ban taɓa cirewa ba tun da na saka. Ta kula akwai ƙauna mai girman gaske tsakanin shi da Hanif da Lukman, duk da ya faɗa mata ba sa da jini da Lukman ba. Za ta iya ganin baya bambanta su da Hanif ɗin, kusan waje ɗaya suke a zuciyar shi. Cikin shi ya ji yayi ƙara alamar yunwar da yake ji. Hannunta ya ja zuwa ɗakin shi yana dakuna fuska, dariya ta yi jikinta da wani nauyi na daban. Sakin hannun shi yana miƙewa, tashi mu siyo abin da za mu ci ko? Mun huta, sai mu huta ki gani. Da ka bar ni ka je ka dawo ai. Tunda ta buɗe baki yake girgiza kai alamar a'a, tashi. Ina zan barki babu mai gadi babu komai, tashi mana. Miƙewa ta yi dole suka fita tare ya kulle gidan. Ba ma su yi nisa ba ya ga wani ƙaramin bakari ya tsaya suka yi siyayyarsu, a nan suka koma gida. Suna shiga ya ji kamar ma kiran sallar magariba ake. Saurarawa ya yi, ledojin ya miƙa ma Safiya yana fita harabar gidan da sauri. Kiran sallah ne ai kuwa, ciki ya koma ya yi alwala ya fito falo ya same ta a zaune. Ta so ki kulle ƙofar, kar ki buɗe in baki ji muryata ba, kin ji? Kai ta ɗaga masa da murmushi a fuskarta. Yadda yake mata bayanin zaka rantse yar shekara 18, yar shekara 8 ce ko ƙasa da haka zai bari cikin gida. Ita ma alwala ta je ta yi, falo ta dawo ta yi sallah a nan dan kar ma Fuad ya dawo ya yi ta ƙwanƙwasa ƙofa ba ta ji ba. Nan ta yi zamanta tana daddanne waya. Ta shiga nan ta fita can ta kalli wannan wurin, gani ta yi ya daɗe sosai bai dawo ba. Ganin ƙarfe 8 har da kwata ya sa ta tashi ta yi sallar isha'i, tana idarwa ta ji ƙwanƙwasa ƙofa. Ai da sauri ta je ta buɗe, fuskar shi haɗe ya ce, haka na ce fa.
In baki ji muryata ba kar ki buɗe kuma, shine zaki buɗe? Dariya ta ɗanyi. Ai ni na san babu wanda zai ƙwanƙwasa sai kai, shi yasa. Sake ɓata fuska ya haɗe da faɗin, still ki tambaya waye kamun ki buɗe. Ta amsa da insha Allah. Ka zo ka ci abinci, tun ɗazun kake kiran yunwa. Ƙarasawa yayi, ta ɗauko ledojin ta ajiye su a gaban shi. Buɗe musu yayi, shawarma ya fara ci. Ki ci sufi. Kai ta girgiza masa tana ɗaukar burger. Abin da za ta iya ci tun daga idanuwanta za ta iya gane shi, ba ma sai ta wahalar da harshenta wurin ɗanɗana garɗinsa ba. Ɗibowa ya da cokali, sai kin tasting fa. Ina kallon ki, shekaran jiya ma haka. Janye fuska ta tana girgiza masa kai, ba zan iya ci ba ne, in baki ɗanɗana ba, ya za a yi ki gane ko da daɗi ko babu daɗi, eh? Gaskiya kan in bata ɗanɗana ba, haka nan na yi ƙauyenci, Anti Ramatu ta bani wani abu na ce ni baran iya ci ba, yayi da daɗi, na ci fa na ji daɗi. Hannun shi ta kama ta karɓi cokalin, da ƙyar ta haɗe tana wani yamutsa fuska da ya bashi dariya. Sosai ya ci komai ya sha exotic. Ya yi hamdala yana komawa kan kujera, da ƙyar ta cinye burger ɗin, hannunta ruwa ta ɗauka ta buɗe ta sha. Fita Fu'ad ɗin ya yi addu'a ya sa ma gate ɗin makulli. Sannan ya dawo cikin gidan ma ya yi ta addu'a ko ina tana kallon shi, sannan ya saka makulli ya kulle, ya zaro shi ya ƙaraso ya ajiye kan kujera. Taso mu je mu yi wanka mu kwanta ko? Na gaji, ko ban yi bacci ba so nake in ji ina a kwance. Bin shi ta yi har bedroom ɗin, sai da ya buɗe jakar shi ya ɗauki wata t-shirt mara nauyi da gajeren wando, sannan ya shiga wanka. Bai wani daɗe ba ya fito sanye da kayan da ya ɗauka. Kallo ɗaya Safiya ta yi masa bata ƙara na biyu ba. Wata kunya ta lulluɓe ta ga wani dokawa da zuciya take mata. Wucewa ta yi ta shiga wanka ita ma ta fito, yana zaune kan gado ya kalle ta. Rigan nan ta yi girma, ya za ki iya bacci a ciki? Ki ɗauko wani mara nauyi ko? Ita kanta tana jinjina kwanciya cikin rigar. Jakarta ta buɗe ta ɗauko atamfarta da ta zo da ita. Fuad ya lumshe idanuwan shi ya buɗe su, tana buƙatar abubuwa da yawa a rayuwarta. Saukowa ya buɗe jakar shi ya ɗauko mata wata riga lost. Ya miƙa mata, karɓa ce ta koma banɗaki ta ɗaura zaninta, ta saka rigar da ya bata. Tsawon ne kawai ya zo mata, jar wajen cinya, amma rigar ta ɗan kama ta sosai matuƙa don komai da komai sun muryata ta maƙale ne. Kunya sosai take ji tun kafin ma ta fira ta abun nan. Daɗi ta ji da ta fito hankalin shi na kan wayar shi. Dan bai lura ma da fitanta ba. Ai da sauri ta samu waje kan gado ta ɗayan gefen ta hau da wuri-wuri. Shi kan Fuad text ya ma Fa'iza na list ɗin abubuwa da za ta ƙara cikin wanda Safiya ke da buƙata, shi yasa ma bai lura da lokacin zuwanta ba. Kafafun shi ya hayo da kan gadon, wani shagwaɓe fuska yayi kamar ma zai kuka. Ɗazun da suka siya zannuwan gado, shab ya ma manta da blanket. Safiya ya kalla fuska a shagwaɓe, babu abin lulluɓewa ko mu je gida mu ɗauko? Kallon shi ta yi sosai, dare ya yi fa. Sake shagwaɓe fuska yayi haɗi da faɗin, ba na iya bacci in ban lulluɓe kafafuwata ba. Sauke numfashi Safiya ta yi, mutane kala-kala. A ƙware zanin gadon mana, sai ka lulluɓe da shi. Kai ya girgiza, a'a, in ban shimfiɗa ba ma haka ma ba zan iya bacci akan gadon ba. Lumshe idanuwa Safiya ta yi ta buɗe su kan fuskar shi da ya bi da shagwaɓe cike da rikici. Saukowa ta yi daga kan gadon, bara in ƙaro zanin gadon, akwai wani kallo ya bi ta da shi har ta fice, yana tunanin gaskiya har Jama'a, bari mu koma baya kaɗan. Bari in ƙwaro zanin gadon ko sai ka kwanta da shi. Kallo ya bi ta da shi har ta fice da ta tafi nemo zanin gado. Gaskiya haɗa gida ya fi komai wahala a rayuwa. Dawowa ta yi da zanin gadon a hannunta ta mika masa, ya karɓa yana yatsine fuska. Wannan fa na shimfiɗi ne sosai Safiya, ba wai na lulluɓu ba. Abin da lulluɓewa ne nake so, ba wai wannan ba, ba shi ba. Kallon shi take yadda yake rigima, rigimar shi na da yawa sosai, yanzu take ganin rigimar. Ka yi haƙuri da wannan ɗin iya yau kawai kaji, kawo ka gani in linka maka ya ƙara kauri. Miƙa mata yi, ta karɓa ta gyara zanin gadon ta lillinka shi gida biyu, in ba ma rigima ba da kaurinsa ma fa sosai. Miƙa masa ta yi, maimakon ya karɓa sai ya ja jiki ya kwanta yana faɗin, ke kika ce zai yi, sai ki rufa min. Dariya ma ya bata, lulluɓi mishi lulluɓa masa jiki ta yi ta ja masa har zuwa ciki, sannan ta zagaya ta kwanta gefe. Addu'a ta yi ta tofa tana gyara kwanciya, juyowa ya yi fuskar shi na kallon tata duk da ‘yar tazara tsakaninsu. Shi ne baki min addu'ar ba Sufi sai ke kaɗai? Dariya ta sake, na ga kayi kai ma ai. Wani shagwaɓe fuska yi, ni dai ki mun.
Kuma ki matsa can ƙarshen gado, sai ki je kin faɗi ne. Ki matso kamar zan cinye ki, sai ka ce wani wanda wai cizon ki zan yi ne. Shiru ta yi masa, inda take ɗin ma duk jikinta a sanye yake da kusancin shi, ballantana ma ta matsa har jikin shi, wayyo Allahnta. Kaɗan kaɗan shiru ta yi masa, inda take duk jikinta a sane yake da kusancin shi, balle ma ta matsa. Kaɗan kaɗan jiki. Addu'a ta ɗanyi ta tofa masa iskar. Son jinta yake kusa da shi kamar yayi mai ganin bata da niyyar matsowa ya sa shi matsawa sosai gab da ita, yana share yadda ta wani rintsa idanuwa. Peck mai taushi ya manna mata a goshi da faɗin, "Sai da safe." Bata buɗe idanuwanta ba, zuciyarta wani irin dokawa take, tana ji ya kamo hannunta ya riƙe cikin nashi. A haka bacci ya ɗauke su su dukansu. Tana idar da sallar asuba ta shiga banɗaki ta yi wanka, tunawa ta yi Fuad ya ce kar ta ƙara wanki. Don haka ta cire kayan jikinta ta linke su, ta ɗauko wata doguwar riga light purple ta saka, ta koma kan gado ta yi zamanta. Bata damu da jimawar Fuad ba, don ya gaya mata zai motsa jiki, ko da kada ta gama bai da wuri ba ta ɗaga hankalinta. Kiran shi ta ji a waya, bata ɗauka ba don ya ce da ya zo zai kira ta. Tashi ta ta fita ta buɗe masa gidan. Duk ya biya haɗa zufa, yana wani mai da numfarfashi yake kallon ta, ta masa kyau matuƙa. Kanta ɗaure da ɗan kwalin rigar. Yana son ganin fuskar ta nan fa yau haka ya fi kyau. "Sannu," ta ce masa. Kai kawai ya iya ɗaga mata yana wucewa ciki. Kan kujera ya zauna yana ƙoƙarin daidaita numfashin shi saboda gudun da ya yi. Hannun shi ya kai ya bai a bayan kanshi ya taɓa. Runtse idanuwan shi yana cire hannun shi. Ciwon na mishi zafi har yanzu. Sai lokacin ma ya tuna da wasu su Ado abin da ya faru. Murmushi kawai yayi dan ya gama rama abin da suka mishi tun ga Safiyar nan zaune a gaban shi. Sai da bugun zuciyar shi ya koma daidai tukunna ya miƙe ya tafi bedroom. Wanka ya sauko kaya ya fito. Kallon shi Safiya take, wandon jikin shi yana da ɗan kauri don ya kai har kusa da gwiwar shi. Blue ne mai haske, sai riga ja a jikin shi, ya yi kyau matuƙa. Waje ya samu ya zauna, tun da ya tashi cikin shi yake jin wayan, ga gudun da ya ƙara ƙona abincin. Wata yunwa ke cinsa, so yake 7:30 ta yi su fita gabaki ɗaya. Bai ma san makarantar da ya kamata ya kai ta ba, da ya yi tunanin ya kai ta Pan inda su Husaina suke, sai kuma ya fasa. Tunani ya zo masa ya kai ta Crescent kawai inda Fa'iza ta gama. Ya yarda da makarantar, tana da kyau sosai. Sufi, ɗauko hijab ɗinki mu tafi ko? Sai mu ci wani abu a hanya kuma. Tashi ta yi ta nufi ɗaki, cikinta wani a kulle yake. Tunanin komawa makaranta na mata daɗi, ta wani fannin kuma yana bata tsoro. Bata sanya za ta tsinci kanta a makaranta ba, gashi ko turanci ma bata ji, sai dai ita ba mai girman kai bace ta wannan fannin. Tunda ta ɗauko hijab ɗinta take ma kanta alƙawarin za ta tsaya sosai ta maida hankalinta akan karatunta. Ni kuma tun da muka ɗauki hanya wurin zuwa mu tafi inda za a kai ta makaranta, nake muku alƙawarin, na muku alƙawarin zan tsaya kai da fata wurin na kalli na gama muku labarin akan so wanda a cikin kaso huɗu mun yi ɗaya. Kai mun fi ɗaya da ɗan ficici, da ɗan ficici. Anti Ramatu Mina da ɗan ficici muka fim. Antina na bata kawo muku ziyara ba ta kwana biyu. Ana ruwan sama ne, hanya ana ruwan sama ba a bi. Ko anti, ruwa ake ta yi. Yanzu haka ma ruwa ake ta yi ko ta ina.